Kamar shawara take nema, ta ce ita ta samu mijin aure, amma iyayenta suka ce mijin bai yi boko ba, saboda haka ba za su aurar da ita ga wannan mijin ba. Sai ita ma ta je ta ci gaba da karatu, amma kuma da auren a zuciyarta. Shin malam ya baiwa iyayenta shawara ko kuma ita din ya bata shawara, me ya kamata ta yi?
Tunda har kika yi wannan tambayar, ya nuna kina son shi kenan. Da ba kiya son shi, da tuni wannan magana ta an kai ta makabartar tarihi an binne, ko ba haka ba? Abinda kowa zai iya fahimta a ƙarƙashin wannan tambayar kenan shine abinda ni na fahimta a halin yanzu. A nan gurin shawarar da za a baiwa iyayenta shine matuƙar wannan mutum a duba a ga salihin bawa ne ko ba salihi ba ne, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. In ya tabbata mutumin kirki, salihi, yana da aikin yi, ba zaman kashe wando yake ba, to mafi kyau, mafi dacewa, tunda tana son shi, sai da ta aure shi. Dan aure ana gina shi ne kan soyayya, ba a gina shi kan kiyayya. Shi yasa ba wanda zai iya zabawa wani aure. Mutum ba zai iya zabawa wani ba cewa ga matar da zaka aura, dan kowa ɗanɗanansa daban game da matar da yake so ya aura. Haka ba za a iya zabawa mace mijin da za ta aura ba, dan ita ma tunaninta daban game da irin wanda take so ya zama mijinta. Kila su iyayen suna ganin tunda bai boko ba, bai waye ba, ba gidaje ne, ita kuma tana son shi da gidadancin sa. Haka akwai abin da ta kalla wanda su ba su kalla ba, kuma ba su ne za su zauna da shi ba, ita ce za ta zauna da shi. Da haka shawarar da muke baiwa iyayen shine su kalli wannan mutum, yana da aikin yi, yana da sana'a, mutumin kirki ne, ba mutumin banza ba ne ba, shikenan su yi haƙuri su ɗaura musu auren su. Ubangiji subhanahu wataala sai ya sanya albarka a cikin auren. Ba lalle ba ne ba sai ya kasance matakin ilimi na mace ko namiji sun zama ɗaya. Akwai lokacin da namiji zai fi mace, akwai lokacin da mace za ta fi namiji, akwai lokacin da za su zama ɗaya. Ba lalle ba ne ba sai mutum ya zamanto yayi boko sannan ya zama mutumin kirki. Zai iya zantowa bai boko ba ya zama mutumin kirki, kuma Allah ya bashi wayewa gwargwadon yinsa. Kuma boko kan idan yana son ya koya, ai zai iya koya, zai iya shiga, ita ma za ta koya masa. To saboda haka dai shawarar dai ni da nake bayarwa kenan, ta yi ƙoƙarin ta gamsar da mahaifanta matuƙar tana son shi, yadda za su gamsu. Sannan kuma su idan sun ji wannan maganar, su kuma su yi ƙoƙarin su gane cewa ribar auren shine a samu suna son juna tsakaninsu, kuma ya zanto mijin mutumin kirki ne. Ba abu ya fi wannan riba a cikin rayuwar auratayya, domin musamman har shi ya yadda yana son ta. Domin ni a fahimta ta, ba abin da ya fi riba auren ya mace irin ta samu wanda yake son ta, ta gama ribar aure, sama da wanda ba son ta yake sosai da sosai ba.